Ka Hunainu duba du.
Kallon mu, barkanmu da sake dawowa na wannan hutu na ɗan gajeren lokaci, kuma muna ƙara taya ku dai murna da zagayowar wannan rana mai albarka, wato rana da aka haifi Imam Ali alaihi salam. To insha Allah, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah a wannan lokaci insha Allah za mu kai ga bayan 'yan mintuna kaɗan za mu sada ku da Malam Mustapha Gadon Kai kenan domin ya zamto ya kamsasa mana a filin insha Allah. To insha Allah yanzu za mu je ga saƙonnin da suka ƙaruso hannunmu. Saƙo na farko shine saƙo na ɗan uwa Malam Muhammad Abubakar Mustapha, yake cewa muna taya 'yan uwa musulmi murnan zagayowar watan haihuwar Imam Ali alaihi salam, musamman ma almajiran Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. Ina miƙa gaisuwa na ga malamanmu. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙo na gaba, saƙo na ɗan uwa Malam Iliyasu Malali Kaduna, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna taya dukkanin al'ummar musulmi murnan haihuwar Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam. To muna godiya sosai da wannan saƙo naku. Sai saƙo na gaba, saƙo na ɗan uwa Yakubu Musa Potiskum, yake cewa assalamu alaikum, ina taya al'ummar musulmi masu wilaya yani murna na samuwar Imam Ali alaihi salam. Allah ta'ala ya kwato mana jagora daga hannun azzalumai. Sako daga Yakubu Musa Potiskum. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku, sannan muna ƙara maimaita muku ko muna ƙara sanar da mutane cewa dai lalle wannan rana rana ce ta iyaye maza, kamar yadda aka sani na rana ta iyaye mata ta gabata, wato ranar mata kenan, ranar Sayyida Azhara salamullahi alaiha. To lalle wannan kuma ita rana ce ta iyaye maza, insha Allah. To sai sako na gaba, sako yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dan Allah ina da tambaya, shin mahaifin Ali bin Abi Talib ya mutu yana musulmi ko kafiri? To wannan amsa ta riga ta gabata. Lalle malam yayi bayani ga hadisai ga dalilai da suke nuna cewa bila hasalin ma sakamakon ma'ana irin gudunmawan da ya bayar shi ya kai ga wannan musuluncin ya karaso ga hannun. Yawwa, to lalle bai akwai tunanin kila bai saurari abin nan din daga farko ba, shirin daga farko. To insha Allah sai sako na gaba, sako yake cewa assalamu alaikum, ina taya al'ummar musulmi na duniya murnan zagayowan haihuwar Amirul Mu'minin wato Imam Ali alaihi salam. To ba suna dai a abin nan din. To muna godiya sosai da wannan sako naku. Sai sako na gaba, sako na dan uwa Ibrahim Dawakin Kudu Kano, yake cewa assalamu alaikum, assalamu alaika ya Amiral Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ina taya musulmin duniya murnan zagayowar nan muhimmiyar rana, da fatan Allah ta'ala ya kwato mana jagoranmu don darajan wannan rana. Sako daga Ibrahim Abdu Dawakin Kudu wato Kano kenan. To muna godiya sosai Malam Ibrahim Abdu, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya sanya mu daga cikin ceton Imam Ali alaihi salam. Sai sako na gaba, sako na dan uwa Malam Salihu Abdullahi Potiskum, yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa da kuma malami babban bakonmu kenan wato Sheikh Shu'aib, Allah ta'ala mana Nura Shu'aib kenan, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar mu da Imam Ali alaihi salam a duniya da lahira. Sako daga Salihu Abdallah Potiskum. To Malam Salihu Abdallah, muna godiya sosai da wannan sako naku, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako na gaba, sako na Zulaihat Yakub Gombe, take cewa muna taya ku murna, Allah ta'ala ya tabbatar da mu ƙarƙashin jagoracin Sayyid Hafizahullah ya kuma gaggauta kwato mana shi daga hannun azzalumai. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku, da fatan Allah ta'ala ya tara mu a cikin wannan rahama da wannan kuma daraja da wannan ɗaukaka da wanda yake a wannan wata kenan, da kuma wannan babbar haihuwa da aka yi. To muna ƙara miƙa saƙon taya murna ga reku baki ɗaya. To insha Allah za mu koma ga malam, saboda insha Allah kafin mu je ga Alhaji Mustapha insha Allah za mu koma domin ku kammala mana. To insha Allah, saboda ana ta kiran wayan ne dai ba har yanzu ba mu same shi ba. Na'am.
To Imam Ali alaihi salatu wassalam da Saida Khadija sun yi shekara 7 suna bauta ma Allah maɗaukakin sarki kafin wani ma Yawwa.
kafin wani ya shiga musulunci.
Shine faɗin Allah da yake cewa lokacin da musulmi suka riƙa musulunta ko bayan wannan.
Insha Allah bai dai wuce minti 5 ba dai haka insha Allah.
To shine bayan da musulmi
Za mu koma ga su ma masu kallon mu saboda kira haka.
To bayan lokacin da musulmi ka san to za a ɗabi'i za a riƙa musulunta. To sai yake Allah ta'ala yake cewa wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Wayannan raki'in din su ne su Imam Ali.
Su sun daɗe suna
Sun daɗe. To a ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku ruku da wayannan masu wannan ruku din. Sai a Ikrima da Mujahid suka ce, suka samu Abdullahi bin Abbas, suka ce masa, ya Abdullahi bin Abbas, gashi Imam Ali alaihi salatu wasalam yana da falaloli aƙalla sun kai 3,000. Sai ce sun kai 30,000 ko sama da haka.
Sosai kuwa.
Yake sun maƙala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas, sun maƙala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas yake cewa lau anna shajara, ba shajarata ba, jam'in shajara, ka cire ta Shajara aqlamun wal buhuru
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Bahar kenan, jam'in bahar.
Jam'ul bahar. To da bishiyoyi za su zama su ne alƙalma ko birika, Bishiyoyin duniya Gaba ɗaya, ko koguna, kogi kogi da su ne koguna.
Sosai kuwa. Ga tekuna, na'am. gaba ɗaya.
Ko to da za su zama tawada, wal insu wal jinnu kuttabun, aljanu da mutane su zama su ne masu rubutu, Wal husab kuma suna lissafi, su rubuta.
Su tare gaba ɗaya. Rubutu.
Ice ma haso fada'ila amirul muminin, da ba su iya kawo gamawa da falalar Imam Ali alaihi salatu wasalam ba. To wannan wace falala ce da mutum da aljan da bishiyoyin duniya da menene su ba su iya kasa abin nan ba Imam Ali alaihi salatu wasalam.
Na'am. Na'am.
Imam Shafi'i yana cewa ba kwa mamakin mutum Imam Ali alaihi salatu wasalam maƙiyansa saboda tsoro sai suka kasa faɗin falalarsa. Mu saboda kai da ƙiyayya suka ƙi faɗin falalarsa maƙiyansa. Saboda ƙiyayya sai suka ƙi faɗin falalan shi. Kai in ma suka ji cewar wani an samu wani mutum ya zai faɗi su falalar Imam Ali, to kashe shi suka yi. Domin mutum je duba tarihin Nisa'i.
Sosai kuwa.
Nisa'i yadda aka yi masa. Mu ce duba tarihin Ibn Jarir Tabari.
Sosai kuwa.
Duk mutum ya duba tarihin wayannan akan falalar Imam Ali. To makiya suka hana. Kuma makiyan na fa gwamnati a hannun su take. Banu Umayya shekara 100 ko 80 suna mulki. Suka gama, Banu Abbas suka zo, duk abin da suke yi falalar Ali bin Abi Talib ta bayyana. Ga ko masoyansa yan shi'arsa su kuma suna tsoro Taƙiyya.
Sosai kuwa.
Saboda Imam Bakir yake cewa wallahi a zamanin sai yake cewa a ji mutum ba Yahude ne ko ba Nasare ne ya fi mahi sauƙi da ce wannan mabiyin Ali bin Abi Talib. An kashe su ƙarƙashin abin nan, kowace bishiya ƙarƙashin kowane guri an karkashe mabiya Imam Ali. Sai ce amma cikin waɗannan ɓoyewar guda biyu sai ga fallarsa ta bayyana kamar rana.
Gaske.
Wannan shine Ali bin Abi Talib.
Sosai kuwa.
Al'umma da suka ji yan shi'a suna cewa daga manzon Allah sai Ali, to ai ba ra'ayi ba, taruwa yan shi'a suka ce daga manzon Allah sai Ali, ba ra'ayi ba ne ba.
Gaskiya Allah ne ya zaɓe sa.
Allah ne ya faɗa. Kai da kake cewa dole kalifofi guda huɗu ne a bayan manzon Allah, kuma unwan din ma ka shiga aljanna sai kai da kalifofi guda huɗu ne, babu aya babu hadisi.
Sosai kuwa.
Manzon Allah bai faɗa ba, kai ka faɗa.
To insha Allah, afwan, muna godiya sosai. To ga babban mawaƙin mu ya ƙariso na. Assalamu alaikum. To muna tare da Alhaji Mustapha Gadon Kaya. Alhaji, barka da ƙarisowa wannan fili.
Barka dai.
To barka Alhaji, muna maka barka da zuwa. Na'am.
Barka dai, ina jin ka.
Eh to sannan muna ƙara muka barka da Maulidi, wato wannan rana mai albarka kenan da aka haifi Imam Ali alaihi salam.
Alhamdulillah, muna yi wa juna barka gaba ɗaya.
To masha Allah, to masha Allah, masha Allah.
Muna
To insha Allah, to insha Allah ku dan riƙe waya haka saboda za mu yi magana da masu kallo haka.
Ba damuwa.
To insha Allah muna ƙara sanar da masu kallo cewa insha Allah za a dakata da kira kenan, saboda insha Allah yanzu mun gayyato wato Alhaji Mustapha domin ya zamto Umar Baba Gadon Kaya, domin ya zamto shi ma ya ba mu nasa gudunmuwa. To insha Allah idan muka kammala kuma za mu waiwayo ga masu kallon mu.
Insha Allah sai aka san. Na'am, to Alhaji, kuna tare da mu ko?
Eh, ina jin ka, ina sauraron ka.
To insha Allah, to muna da 'yan tambayoyi haka dai kusan kaman guda biyu haka.
Na'am.
To insha Allah, wato wannan tambayoyin kafin mu je ga baitukan da zaka rera mana su kenan.
Okay. To ba da ina jin ka.
To tambaya ta farko shine, a matsayinka na mawaki, wato na Ahlul Bait alaihimus salam, menene dalilin da yasa kuka ɗauki wannan hanya, wato mai tsarki kenan, ta wannan Ahlul Baiti, ta yin wannan waƙa ga Ahlul Bait alaihimus salam?
Eh, to insha Allah, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi baiti tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Kamar yadda kuka sani dai, ko kowa ya sani, shi waƙi ko yabo baiwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala da yakan yi wa mutum. Kuma za ka ga mawaka suna nan kala-kala, daban-daban, kowa kuma da inda ya zaɓi amfani da wannan Ya amfani da ita.
Gaskiya ne Alhaji. Ya zaɓi waƙa. Gaskiya na'am. Gaskiya Gaskiya ne.
Mu daga abin da muke yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya shine a dabarar mu bace ba kuma iyawan mu ba.
Na'am.
Nufi ne na Ubangiji da kuma zaɓinsa da falalarsa ya zaɓi mu yi amfani da namu basira ɗin wurin yin yaban manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma yaɗa ambaton ahlul bait.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Dukkanin wani aiki da ka sani za ka ga ko da na alheri ne ko na gari ne, to a cikin ma kuma akwai mafi
Gaskiya ne.
Gaskiya ni ina ganin cewa a janibin yabo babu wanda ya fi kamar na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma iyalan gidansa.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Kuma daɗi da idan muka yi la'akari da hadisai da suka zo na maganganun ahlul baiti a imma alaihi salatu wassalam na falaloli, abinda suka farfaɗa na cewa wanda ya mutu yabo ko da baiti guda ɗaya ne, ga irin falalarsa, ga irin falalar da ake a wurin Ubangiji.
Sosai kuwa. Na'am. Gaskiya ne. Zai zamto ya samu.
To wannan ya kara mana kaimi da shadda amurin mu ga mun yi amfani da basira da Allah ya bamu domin yaɗa ambatan ahlul baiti din iya iyawar mu, daidai gwargwadon hali yadda Allah ya bamu iko.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yayi kyau sosai.
Wannan shi ne.
Yayi kyau sosai.
Kuma da fatan yadda muke ga muka damu muna so al'ummar mu ta fahimci waɗannan bayan Allah ɗin masu tsarki, wanda gaskiya idan ka lura kamar an rufe wa al'ummar sosai akan ta fahimci cewa a ahlul bait.
Na'am.
Kuma sai zamana da taimakon Allah mu muna amfani da kasu kuma muna gaya wa mutane ahlul bait din, kuma da duka alamu muna amfana daidai gurgudu, ma'ana al'umma tana fahimta.
Na'am. Gaskiya ne.
Insha Allah.
Na'am, to muna godiya sosai. To insha Allah sai tambaya ta biyu. Za mu iya tambaya kaman zuwa yanzu kana da waƙoƙi kaman guda nawa da kai ga Imam Ali alaihi salam?
Waƙoƙi ga Amirul Muminin alaihi salam nawa suna da yawa, duk da yanzu ba na zauna na kididdige ba.
Na'am, na'am.
Amma akwai wani abu da ke faruwa wani lokaci, ban san me yasa ba, da masu gabatar da program da masu sauraron waƙa da yawa sukan so su ji waƙa mutum nawa ya akan kaza ko akan wani abu.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne.
Wani lokaci ita waƙa ta danganta.
Na'am. Na'am.
Idan ka ɗauko wata waƙa sai ka samu kaman wani zai yi waƙa akan abu amma ba ta wuce baiti kaza ko baiti 10, 15, ta yawa ta kai 20.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani lokaci kuma idan ka ɗauko kamar mu irin waƙoƙin mu gaskiya suna tsayi, domin idan ka ɗauko waƙar mu guda ɗaya ɗaya ban ahlul bait alaihi salam, to zaka gani inda zaka ɗauko waƙoƙin wasu waɗanda ba irin namu ba, to waƙoƙi ne masu yawa.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Dalili kuma shine saboda mu waƙen mu takan zama shamili ne akan yayin da kake son ka yabi shi imam.
Na'am.
Da same time kuma a lokaci guda kana so kuma ka gaya mutane tarihinsa, ka gaya mutane falalarsa, gaya mutane kuma wata khususiyarsa da karamarsa da wata musulmiyarsa kuma da ta same shi, wasu abubuwa makamancin wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
So da haka za ga waƙen akan yi waƙa guda ɗaya ne shamili, kamar a yi waƙa guda ɗaya, amma in za ka kaskasa ta Sai ka ce ta kai waƙa 10.
Na'am na'am.
Amma tare da hakan, cikin taimakon Allah, suna da waƙoƙi ga Amirul Mu'minin shi kaɗai daban-daban daban-daban waɗanda ba za su gaza 12 ba.
Sosai. To insha Allah muna godiya.
Wasu masu baiti da yawa, akwai mai baiti 70, akwai mai 100, akwai mai ƙaramin baiti da ce mai kaman guda 40 haka ko 50.
Na'am. To sai wannan, na'am, sai wannan tambayan da kun yi cewa dalilin da yasa ake abin nan haka. To lallai dalilin shine saboda dawwana tarihi haka. Saboda yana da kyau ko da baiti ɗaya ku yi zamto an abin nan saboda tarihi. Ta yiwa kamar da halin rayuwa wata ran ya zama ba ku. Za a ɗauko a ce ga yanayin adadin ma'ana, na'am, ga yanayin adadin waƙoƙinku da sauransu. Saboda in muka duba kamar yanayin tarihi a ƙasashen mu haka yana buƙatar irin wannan abin nan ɗin haka. Na'am, shine dalilin da ya haka. To insha Allah dai.
Mu waƙoƙin na wato waƙoƙin da muke wallafawa, musamman ni denawa.
Na'am.
Dukkanin waƙa ɗin da na rubuta ta daidai gwargwado tana nan a wallafe, sannan kuma tana nan a sassale.
Gaskiya yayi kyau sosai.
Wanda ba a rasa ba.
To yayi kyau sosai Alhaji.
Mafi yawa
Yayi kyau. To insha Allah.
A kaset ko a
To insha Allah za mu je abu na gaba dai shine jin kasida daga gare ku domin ku kamsasa mana wannan ma'ana shiri.
Na'am, to ka sai ta kasida wani lokaci tana buƙatar in an karanta ta a amshi, musamman mu waƙan mu na ƙasan Hausa.
Jayyid.
Da duk da dai gashi ba a shirin hakan sosai, kuma na gaba ku tambayi yan amshin ba ne. Amma dai za mu karanta.
Ai ga mu duk muna jira mu muka amshi. Lallai kam, to insha Allah.
Duk da ga Malam Nura nan, ban san ko har yanzu yana amshin waƙa ba.
Eh lallai.
Kace ina gaisuwa kwana biyu.
Yana miƙa gaisuwa kuma yana miƙo gaisuwa.
Sai kwana biyu.
Lallai kam.
Zan karanta insha Allah.
Na'am, insha Allah.
Allah rahman rahim, sallallahu alaihi wasallam. Imam Ali ɗakin Allah, bikin Muhammadu da Maulana. Imam Ali ɗakin Allah, bikin Muhammadu da Maulana. Allahumma salli ala nabika wa ali baitihi bika tarkaka ‘ya'yan Fatima albarka da tara domin san kushi ne san manzo. A duk sabat sunar Rasulullah wa aka wala da waliyullah wa aka wala da kirabillah wa aka wala da aminullah wa aka wala da hablillah wa aka wala da muradillah wa aka wala da tambullah wa aka wala da wujjatullah wa aka wala da kalimatullah wa aka haifa a ɗakin Allah shi bai taɓa sujjada ba ga wani Allah. Wane ne cikin su baitin Maulana? In ban da manzo Ali ba wani da ya san martabar abin da sanai. Wane ɗan mutum, wane aljanni, wane mala'ika, wane rauhani? Sanin Imam Ali sai Rabbana. In ban da manzan Allah babu da aka ara masa sunan Rabu. Ka ɗauki manzan Mahabibu, bayan shi sai Ali Mahabubu, da akwai Ali cikin.
Asma'ul Husna. Manzo ya ce man kuntu maulahu fa Ali ya da Allahumma wa liman malahu wa liman adahu. Imam Ali kai ne maula. Manzo ya ce shi ne birnin ɗari, Ali ne ƙofar wannan birni. Ilimi ba ake addini, ashe Ali ne hanyar addini. Baka bi shi ba babu ala. In za ka shiga birnin lashaka, Man Ali sai ya san da shigar ta. In ba haka ba, to mun gano ka. Aurawa kai farawo sunan ka. Babu ruwan mu sai mu sauya masu. Manzo ya ce duka wanda ya tanka ya Ali da imamancinka, ya yi shata da wilayarka, ko ya yi shata da khilafarka, ya karyata annabi na duka. Ya makiyan Ali ina kuka kwana? Idan na tafiya ina biyanka, sai na ji ƙauna ta kama ni duka. Na tariru yabanka a baituka, na taran gaji kamar a gabanka, dan zaki yaban mamu da ƙauna. Idan yana tafiya mama alzaki, kai da ganinsa ka ga sadauki, bari idan ya yi haramar yaƙi, ya ɗauta ko ya hau daga nesa kan da Imam Ali ɗakin Allah cikin Muhammadu ya maulana. Bai taɓa ba na baya ba, bai taɓa jirgita don taron su ba, bai taɓa tsara ɗaya ya yi na jikin ba, bai taɓa yin mubaraka da wani ba, bai kai shi lahira ba maula. Duk girman mutum kowa ne, duk girman mutum da ya fito mu da ya fito mu bara ga dan ai faɗa, da ya gano Imam Ali sai ya fitar a take hanta ta sai ta kaɗa, dan shi kan tsaya sai yau bai kwana. Imam Ali zakin Allah cikin Muhammadu ya maulana.
To muna godiya. Eh, insha Allah muna buƙatan ƙari sosai. Idan akwai wasu a ƙaƙƙaro mana su. Na.
Ok, to ban san ko za ku amsa daga nan ba.
To insha Allah. Ya Alhaji.
Imamu Ali wali da sayyidi, Imamu Ali wali da kira da aminci mata albarka sai su tabbata nan ga annabin mata da ɗayayen gidan Ta Da jikokinsa masu albarka.
Sayyidi Ali. Sayyidi Ali.
Imamu Ali da masu ƙaunarka. Ya Imamu Ali, ina sanka.
Sayyidi Ali. Sayyidi Ali.
Ina ƙauna da da matarka.
Sayyidi Ali.
Ta san da sai iyalanka.
Sayyidi Ali.
Ina san wanda yake sanka.
Sayyidi Ali.
Ba na san wanda yake kinka.
Sayyidi Ali.
Ne banda abokin masoyinka.
Sayyidi Ali.
Dangina masu ta suna sanka. Ka yarda da mu har mu samu cetonka.
Sayyidi Ali. Sayyidi Ali.
Domin anna aljanna dan masoyinka.
Sayyidi Ali.
Allah ya yi wata dan ya sa a dunka.
Sayyidi Ali.
Gaban na zurfafa ina miƙa.
Sayyidi Ali.
Hannu dan na gaida masu albarka.
Sayyidi Ali.
Shek El-Zakzaky uban harka.
Sayyidi Ali.
Shehu Ibrahim mai yawan sallah.
Sayyidi Ali.
Ibrahim mai yawan sallah.
Sayyidi Ali.
Ya lalbaiti ina san ku.
Sayyidi Ali.
Domin an yi ne da yau.
Sayyidi Ali.
Allah ya aljanna da masoyanku.
Sayyidi Ali.
Allah ya yi wata danyata a dunku.
Sayyidi Ali.
Duniya lahira a duniyanku.
Sayyidi Ali.
Shi ya rabauta duk masoyin.
Sayyidi Ali.
Ali na azurta ni mawakin.
Sayyidi Ali.
Surafana azurta ni mawakin.
Sayyidi Ali.
Domin daga rabu fatakan.
Sayyidi Ali.
Surafa daga rabu fatakan.
Sayyidi Ali.
Sannan sai baban ku sun makokanku.
Sayyidi Ali.
Duk makiyinku na cikin tasku.
Sayyidi Ali.
Bai da rabo a gurin Allah.
Sayyidi Ali.
Bai da rabo har gurin Allah.
Sayyidi Ali.
Ga wani mutum da ba ma'aiki ba.
Sayyidi Ali.
Ba manzo ne ba, ba ni ba.
Sayyidi Ali.
Amma Allah ya yi marzukin ba.
Sayyidi Ali.
Darajar da ya marbada ta kirgo ba.
Sayyidi Ali.
Mutum inda ya fafa annabi ba.
Sayyidi Ali.
To ni na faɗa kuma faɗa a gaba.
Sayyidi Ali.
Wallahi da ake kai Imam Ali ba.
Sosai kuwa.
Sai malam sa'i kanka kai duba.
Sayyidi Ali.
Ali babu kamar ta da yau da gaba.
Sayyidi Ali.
Na musamman ne gurin Allah.
Sayyidi Ali.
Ali na musamman ne gurin Allah.
Sayyidi Ali.
Ne in an kaci da ni wane.
Sayyidi Ali.
Maulana sai nake Imam Ali ne.
Sayyidi Ali.
Sannan da hadisi ma sai ne.
Sayyidi Ali.
Manzo ya faɗi shiran surhun.
Sayyidi Ali.
Wanda ya riga da shi ma'aiki.
Sayyidi Ali.
To ya riƙe Ali shugaba ne.
Sai kuwa. Sayyidi Ali.
Inda manzo san Ali suna ne.
Sayyidi Ali.
Ita annabi din Ali ina ne.
Sayyidi Ali.
Ita annabi din Ali ina ne.
Sayyidi Ali.
Ko wanga batun da ba su mutu ne.
Sayyidi Ali.
Akwai suna ne a Ƙur'anin sani.
Sayyidi Ali.
Waila Aliyin hakimin wani.
Sayyidi Ali.
Imamun mubin masu nan wani.
Sayyidi Ali.
Siratul mustaqim ma wani.
Sayyidi Ali.
Salihul mu'minina ma wani.
Ali. Sayyidi Ali.
Aliyin Hakim mai sanin Allah.
Sayyidi Ali.
Aliyin Hakim mai sanin Allah.
Sayyidi Ali.
Aliyin Hakim mai sanin Allah.
Sayyidi Ali.
Ilimi gida asharani.
Sayyidi Ali.
To guda tara duk na sayyidi Ali ne.
Sayyidi Ali.
Ɗayan kuma na su shi da jama'a ne.
Sayyidi Ali.
Da da mutane marubuta ne.
Sayyidi Ali.
Da da ita alƙaluma ne.
Sayyidi Ali.
Da ganyayyaki kawar
Sayyidi Ali.
Ya fitar waye masa wadani.
Sayyidi Ali.
To sun yi kaɗan duka ayyuka ne.
Sayyidi Ali.
Dan ilimi ne walau alifin ne.
Sayyidi Ali.
Dan ilimi ne walau alifin ne.
Sayyidi Ali.
Mama Ali mai sanin
Ahsantu.
Mama Ali mai sanin Allah. Dan idan ka ji an ce wani malam na.
Sayyidi Ali. Sayyidi Ali.
Masani to Ali bayanan.
Sayyidi Ali.
In ko ka ji an ce wani gwarzo.
Sayyidi Ali.
Duba abu Imamu bayanan.
Sayyidi Ali.
In ko ka ga mai mukami ko a ina.
To insha Allah Alhaji.
Na jin shi wani ne ka duba nan.
Na'am.
Da ake da irin jinin tabbata nan.
Sayyidi Ali.
Inda su ba za ta taɓa mukamin nan.
Sayyidi Ali.
Ko shi ma kansa za ya duka nan.
Sayyidi Ali.
A gaban ahalin annabin Allah.
Sayyidi Ali.
A gaban ahali na annabin Allah. A gaban ahali na annabin Allah.
Sayyidi Ali. Sayyidi Ali.
Ya mai ilimin da ya fi maliya.
Sayyidi Ali.
Baban su Husaini mai dubin shiya.
Sayyidi Ali.
Ni ko yau ce Ali maulaya.
Sayyidi Ali.
In maƙiyan ku suna rashin kunya.
Sayyidi Ali.
In mana ji ta fitan cikin zuciya.
Sayyidi Ali.
Na kuma kiyama za ta tsaya.
Sayyidi Ali.
Sai na ji sanyi a can cikin zuciya.
Sayyidi Ali.
Dan na yi yaƙi babu jayayya. A can za a yi maganin marar kunya.
Sayyidi Ali. kunya. Sayyidi Ali.
Can za a yi maganin marar kunya.
Sayyidi Ali.
Ya mai ilimi kamar sifar marka.
Sayyidi Ali.
Iya da yanzu ba shakka.
To insha Allah Alhaji, saboda lokaci ko za ku je waƙa ta gaba? Na'am.
Mama Ali walillah.
Sayyidi Ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah duk da dai mun san waƙoƙin suna da yawa haka, amma dai ko za a ƙaro mana ƙwaya ɗaya dai su zama uku haka, sai mu takaita da ukun dai. Mun san suna da yawa, lokacin ma inda za mu baku gaba ɗaya za a iya abin nan.
Eh to akwai wani waƙi wanda yake shahararre kuma shamili ma da a'imma din da gaba ɗaya da masumai duka.
Na'am. Jayyid. Ya yi kyau sosai.
Zan rufe da shi na tawassuli ne insha Allah.
Na'am, to insha Allah. Na'am.
نسألك الله بحق فاطمة أبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها، حمد كله لله، لا إله غير الله، محمد رسول الله لله. أزهر قرة عيني سيد الكونين وسيد الثقلين، ربي بجاهه ارحمني كفينا بعد مرادي نابو معبودي، سبحانك يا هادي، صلي على المحمود، صلي على المختار وعلي الأخيار، سيدك الأطهار يتبي الأسرار. يا ربنا فيك domin arzikin manzanka, laifukan da mun yi gare ka, ka kankare mana fika. Ya rabbi kai ka sani hawan ka ne mai rauni, kuna tuba karkarke ni da laifuka ya fi a taru mai ruka aiki, ka suturta duka uyubi, ka wanke duka zunubi, dan annabin ka hakiki, da za ku ga hannunmu musulmi kai kai mu kai kawada ci gaba mu a duniya da kiyamu ka mai rinjaye tura mu kan kowaye da mahasafi ko maye ya jahilai wawaye ya dafi ko ka tsare mu Baban ummu dan masu liken mu dan ya su gan mu ki bar mu. Nas'aluka Allah bi haqqi asma wa abiha wa ba'alha wa fiha wa sirril mustawda'i fiha. Dan nabi dan ce dan barbarbansa wanda ka bai Aliyu kaninsa, wanda ya bai Aliyu kaninsa, ya rufa a rai hijirarsa. Ne tawassuli ya rabbi dan Imam Ali Mahamudi ban dukkanin margubi a nan duniya da ma'adi, dan martabar takwabinsa domin yawan karfinsa.
To insha Allah, Alhaji muna godiya.
Waƙen da na yi domin sa tafiyansa ta fi nisa, figen da na yawa Aliyu da Ubangidansa na biyu da Fatima ya hayu, dan ya su mini layu, ya rage karan basira, yabon su yayi ta kwarara, sannan ka horon yara masu yi idan na kaura.
Na'am. Ilahi. Ilahi. To ilahi amin.
Tare assalamu alaiki, mu gaida masu babban ɗaki, sallama nake a gare ki, a gare ki ke da ɗiyanki, wata kai yan ɗakin ki, kun daraja ko sarki, na sallama lamarinki, ne tawassuli a gabanki, ya rabbana domin ta, domin ta don babanta, da mijinta don 'ya'yanta, dan ya ta sanni na huta, ya rabbi dan tsarkinta, dan sirrikan da ka bata, a kiyama in mun jita, in ta hau dukinta, sanya ni in yi zaginta, in ta hau dukinta, sanya ni in yi zaginta.
Ilahi. Ilahi. To muna godiya sosai Alhaji.
Roƙo muke rahamano, roƙo muke rahamano, domin Hassan da Husainu, sarkin kun fa kunu, ya
Na'am to
irin Fir'aunu, a fitar da sharafuddinu, ya rabbi kai masa aunu, ya rabbi sa mana hannu akan dukan Fir'aunu.
ilahi. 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 Ilahi.
Nas'aluka Allahumma bi haqqi Fatima wa abiha wa ba'aliha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha.
To Alhaji saboda lokaci muna godiya sosai, muna godiya.
Afwan, ina fata ban fita maudu'i ba ko?
Eh. A ai muna godiya sosai. Mun san filin ma ko da mun baku gaba ɗaya ne dai lalle za a abun nan haka. To muna godiya sosai. To insha Allah kafin ku sauka akwai yan tambayoyi dai guda biyu haka da sun rage.
Na ce ina fata ban fita maudu'i ba.
A ai lallai abun nan yayi sosai daidai kenan. Eh.
To ba da kace
To insha Allah sai akwai wasu yan tambayoyi guda biyu haka kafin ku sauka insha Allah.
na'am.
Yawwa, tambaya ta farko shine kaman kun kai kaman shekara nawa kuna waƙoƙin nan haka? Wato waƙoƙi ga Ahlul Bait alaihi salam, kana wannan waƙoƙin.
Yau idan zan ba da tarihin waƙa ta gaba ɗaya, tun da ni tun da na fara alhamdulillah da yabon annabi na fara, tun kafin ma mu fahimci mu yi istibsar mazajen ahlul bait.
Na'am. Allah sarki na'am.
Abin da muke kira yau gaskiya na kai shi kimanin shekara 30. Na fara yin waƙa tun 1988,
Kai a lallai. Lallai an daɗe ana abun nan. Kai.
1988 kenan.
Allah sarki, to Allah sarki yayi kyau sosai. Allah ya sanya alkhairi.
Gaba ɗaya dai da fara waƙe na zuwa yau.
Allah sarki. To insha Allah sai tambaya ta gaba wanda ita kuma ita ce ta ƙarshe haka. Wani irin riba kuka ci a wannan hanya, wato wannan hanya da kuka riƙa na yi wa Ahlul Bait waƙa kenan, da kuma kira ga wani irin kira za ka yi ga mawaƙa?
Na'am. Gaskiya ne, tambaya biyu ce kai a guda ɗaya.
Na'am.
Ta farko ɗin, wato ita ribar da ni musamman a taƙaice ko a keɓance na ci dangane da yin yabo ga manzon Allah da Allah bai alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Zan iya cewa ita wannan tambayar, wato ana iya tambayar duk wani ma wanda ya san ni ko kuma yake sauraron wake na zai iya ba da wannan amsa.
Gaskiya ne. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Domin kuma abin da zan iya cewa a taƙaice, wato babban abin da muke fata shine ribar ita ce fatan da muke yi su waɗannan yabo da muke yi dukkanin yawansu, wallahi al'azim ni fata na shine dukkan yawan baitukan nan ko guda ɗaya ne ko sun kai 1000 ko sun kai ma miliyan, fatan da nake Allah ya karɓi Ɗaya.
Allah sarki. Allahu. Ilahi amin, ilahi amin.
Idan Allah subhanahu wataala ya tausaya min ya karɓi guda ɗaya, to ina ganin na ci riba.
Allah sarki, Gaskiya ne.
Na ci nasara, na ci riba.
Sosai kuwa. Sai kiran da za ku yi ga mawaƙa na.
Saboda sani daga a'imma.
Eh, kiran da za ku yi ga mawaƙa, wani irin kira za ku yi ga mawaƙa?
Wanda ya zo ko da baiti ɗaya.
Na'am.
A ina zuwa, afwan, ban san ko lokacin ka ne ya kure.
Eh, da yake akwai ƙarancin lokaci ne, mu masu kallo alƙawari.
Maka duk wani abu da mutum ya gani da shi a duniya, ko menene ko menene, ko ɗaukaka ko kira ko arziki, to sakamakon wannan yabon ne.
Na'am. Allahu akbar.
Kaga wannan ba ƙaramin riba ba.
A Gaskiya sosai, an ci riba sosai ta duniya ma kenan, ballantana ga ta lahira ma insha Allah.
Da sha'iranmu, yawa ya ci da na bari ma maganar ta lahira ɗin.
Ne sosai kuwa, sosai kuwa.
Kafin ta duniya ɗin.
Na'am.
To a duniya duk abin da ka gani da shi, komai girman sa, komai kankanta sa, sakamakon wannan.
Gaskiya ne.
Kira kuma da zan yi ga sha'iranmu shine mu ƙara zage dantse, kuma mu ƙara nutsawa, mu nemi ilimi, mu nemi karatu domin mu ƙara sanar da mutane ahlul bait. Ban mantawa kusan ganawar da muka yi da Sayyid Ibrahim Zakzaki a Hafizahullah ta ƙarshe kafin, akwai wata magana da ya mana mai kama da wasiya.
Gaskiya ne sosai. Allahu akbar.
Ya ce hakika ya fahimci cewa mawaƙa sun taka rawa gurin fahimtar da mutane ahlul bait a harkar nan, musamman Imam Ali da Sayyida Zahra da Imam Hassan da Husaini. Ya ce to aikin da yake gaban ku yanzu shine ku yi ƙoƙarin sanar da mutane sauran ahlul bait.
Gaskiya ne.
Kusan bayan Imam Hassan da Husaini, to akwai 'ya'yan Husaini guda tara.
Gaskiya ne.
To da haka wani wannan ko taro muka yi na matsa, kullum ina jaddada musu wannan wasiya din.
Gaskiya ne.
Cewa amma kuma aikin ba zai yi ba gaskiya sai da neman sani da tambayar malamai da kuma nazari da bahasi da kuma amfani da hikima da fasaha, domin ko ne wa'azi an ce masa ma yuridu hikmatu wal mau'izatul hasana.
To muna Na'am. Insha Allah, Alhaji, muna godiya sosai.
Kaga bare kuma mai yin waƙe kuma.
To muna godiya sosai, muna godiya sosai, da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah,
Na'am, to muna godiya Alhaji Mustapha Umar Baba Gadan Kai kenan. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah.
Masha Allah.
To insha Allah za mu koma ga masu kallon mu suma, saboda su ma ya zamto an ba su nasa haƙƙin. Na'am. To insha Allah to insha Allah bari dai mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allah idan muka dawo sai ya zamto mun komo ga su masu kallon mu, sai mu ce a kasance tare da mu.
Da maulidin Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Ubangijin mu Ali.
Ali.
Warwaran dukan kulli.
Ali.
Yarda na baje koli.
Ali.
Magana akan Ali.